To da ya je ajinmu sai ya kamo mu ya ba mu kashi, amma buguna ya yi muni sai da an ka kai ni asibiti. To bayan haka nan ya ban kashi. Da da farko bai shiga ajinmu, bai karantar da mu, SS2 yaka karantarwa, mu kuma SS1 muke. To sai ya fara shiga ajinmu yana muna turanci. To daga nan sai ya muna wani turanci mai yawa, ya ce duk wadda ta iya ta kai mashi ya rubuta mata fassarar shi. To sai ni iya ni kai mashi. To ina kai mashi, na aje mishi littafin, sai ni juyo, ina juyowa sai ya kira ni. Sai ya ce mini yana sona. Sai ya ce min ba ya gaya man yana sona ba, ina za mu haɗuwa, zai min wata magana mai mahimmanci. Sai ni ce mashi da ya je shiyanmu ya faɗi sunana, ya faɗi sunan babana, za a kai shi har gidanmu. Sai ya ce ba gidanmu ba, wani wuri inda kawai daga ni sai shi zai gaya min magana. Sai ni ce mishi to ranar Juma'a zan je gidan ƙaunar mamata. To ya isko ni can. Sai ya rufe gidan, da yake cikin gida ne, ya ce mai mashin ɗin ya biyo shi. Sai ina jiyowa haka sai ya sa kwaɗo ya rufe gidan. Sai ya wuce ya shiga can cikin ƙuryar gidan ya aje mashin ɗin shi. Sai ya dawo. Yana dawowa sai ya ce in wuce ki. Sai na ce mashi a'a, ni ban wucewa, ina daga nan, in baka buɗe min zan yi kuwa a zo a buɗe min. Kawai sai ya sharɓe min ƙawahu na faɗi. Sai ya ja ni ya shigar da ni wani ɗaki. Gidan ɗakuka akwai da yawa. Sai ya shigar da ni ɗaki guda daga ciki. Sai ya rufe ɗakin. Sai ya shiga wani ɗaki cikin ɗakin kuma. Sai ya hito. Yana hitowa ya yiwo ta wurina zai taɓa jikina. Sai ni ja da baya. Sai ya wanka min mari. Sai da kaina ya bugi gina. Sai ni faɗi, ina faɗuwa sai ya bi ni ya danne ya cire min jikina gaba ɗaya gaba ɗaya. Daga ƙarshe dai ya yi lalata da ni. Sannan kuma ya min barazanar da duk ni faɗa ma wani sai ya sa, sai ya riga ya bidiyo na, duk ni faɗa ma wani sai ya watsa shi duniya.
Nan makaranta ake magana, ya in mata boko, ya mata arabiya, wuri ne wanda ake koyon darasi ko kuma ɗa'a ko ladabi ko biya ko tarbiyya. Yau a ce ire-iren wannan wuri za mu samu cewa ana samun wannan matsala, ni ina ganin haka ba daidai ba ne. Kuma ba ma da son ranta ba ko da kaza, illa ya yi amfani da dama ta ne na azabtar da cikin makaranta, yana ba ta kashi don ya ba ta tsoro, ya razanar da ita, wanda har ya razanar da ita din, wanda uwayen shi ta ma sun taɓa zuwa makaranta sun ka bincika an ka faɗa musu wani dalili na daban.
Fatima.
Shekarun ki nawa?
17.
Ke asali ina ce?
Anka.
Ga kikin zo ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ya kawo ki?
Abin da ya kawo ni shine wani malami na ne na boko. Wani malami na ne na boko, wata rana an tashi tara an koma aji. Mu ba mu san an koma aji ba. Sai ya biyo ta wurinmu. Sai ya ce mu yi aji, mun kai aji. To ya ga huskata. Sai kuma mun ka ƙara hitowa za mu ɗauki tsintsiya mu yi shara. Sai ya ƙara ganin mu, sai mun ka koma mun kai aji. To da ya je ajin mu sai ya kamo mu ya ba mu kashi. Amma buguna ya yi muni sai da an ka kai ni asibiti. To bayan haka nan ya ban kashi. Da da farko bai shiga ajin mu, bai karantar da mu, SS2 yaka karantarwa. Mu kuma SS1 muke. To sai ya fara shiga ajin mu yana muna turanci. To daga nan sai ya muna wani turanci mai yawa. Ya ce duk wadda ta iya ta kai mashi ya rubuta mata fassarar shi. To sai ni iya ni kai mashi. To ina kai mashi, na aje mishi littafin, sai ni juyo, ina juyowa sai ya kira ni. Sai ya ce mini yana sona. Sai ni juya ni hito. To da yake an yi parade. To sai an ka ari talkami na makaranta, to na taya an sa na dawo. Sai ya gamu da ni ya kira ni ya ce in yi lidawun, na san shi? Ni ce mashi a'a. Na taɓa ganin shi waje? Ni ce mishi ina gan shi so guda da mun ka je wurin wani biki na gane shi. Ya ce to yaya in tashi in ta tahiya. Sai wata rana ranar Narba mun zo wucewa sai ya kira ni.
Unguwar ku guda shiya?
A'a. Sai mun zo wucewa ya kira ni cikin makarantar. Sai ya kira ni. Sai ya ce min ba ya gaya man yana sona ba, ina za mu haɗuwa, zai min wata magana mai mahimmanci. Sai ni ce mashi da ya je shiyanmu ya faɗi sunana, ya faɗi sunan babana, za a kai shi har gidanmu. Sai ya ce ba gidanmu ba, Wani wuri inda kawai daga ni sai shi zai gaya min magana. Sai na ce mishi to ranar Juma'a zan je gidan ƙaunar mamata. To ya isko ni can sai ya gaya min magana. Sai ya ce yanzu dai ga number wayar shi. In zani na gidan ƙaunar mamata in ba mai mashin. In ni bashi zai kira shi, sai ya mashi kwatancen inda yake, sai ya tsaya, sai ya min magana, sai ya wuce ke da ni. To sai ni ba mai ranar Juma'a, sai ni ba mai mashin number. Sai ya kira shi. To ni dai ban san abun da sun kai ba. Sai na hau mashin ɗin, ni kuma na aza nan kusa ga abun nan ne, nan kusa ga inda zani ne, ya gaya min magana sai mu wuce. To kawai sai na ga ya kai ni wani can daji ya aje ni, sai shi kuma gashi ya hito da mashin ɗin shi. Sai ya tsaya ya biya mai mashin ɗin kuɗi nai. Sai na ce mashi ya gaya mani abun da zai gaya min kahin mai mashin ɗin ya wuce, sai mu wuce tare. Sai ya ce a'a, mai mashin ɗin ya ta tahiyar shi, in ya gaya min zai gwada man titi sai in yi gida. To sai ya rufe gidan, da yake cikin gida ne, ya ce mai mashin ɗin ya biyo shi. Sai ina jiyowa haka sai ya sa kwaɗo ya rufe gidan. Sai ya wuce ya shiga can cikin ƙuryar gidan ya aje mashin ɗin shi. Sai ya dawo. Yana dawowa sai ya ce in wuce ki. Sai na ce mashi a'a, ni ban wucewa, ina daga nan, in baka buɗe min zan yi kuwa a zo a buɗe min. Kawai sai ya sharɓe min ƙawahu na hwaɗi. Sai ya ja ni ya shigar da ni wani ɗaki. Gidan ɗakuka akwai da yawa. Sai ya shigar da ni ɗaki guda daga ciki. Sai ya rufe ɗakin. Sai ya shiga wani ɗaki cikin ɗakin kuma. Sai ya hito. Yana hitowa ya yiwo ta wurina zai taɓa jikina. Sai ni ja da baya. Sai ya wanka min mari. Sai da kaina ya bugi gina. Sai ni faɗi. Ina faɗuwa sai ya bi ni ya danne ya cire min jikina gaba ɗaya gaba ɗaya. Daga ƙarshe dai ya yi lalata da ni. Sannan kuma ya min barazanar da duk ni faɗa ma wani sai ya sa, sai ya riga ya bidiyo na, duk ni faɗa ma wani sai ya watsa shi duniya. To ni kuma ina hitowa, ko da ni hito an buɗe gidan. Kuma bayan ya ruhe shi, ko da ni hito an buɗe. Sai ni hita. Ina hitowa sai ni ga wani almajiri, ni tambaye shi ina zan bi in yi gida, ina zan bi in je titi. Sai ya gwada min. Sai ina wuce kiwa sai ni gamu da wata mata da ita da wani mai mashin. Sai nika gaya mashi inda zai kai ni, ya ce to shi bai ma san wurin ba. Tunda ban san inda zai kai ni ba in saukan mashi mashin. Sai ga matar ta zo. Sai taka tambaya ta lahiya. Sai nika ce mata wani ya ɗauko ni kuma ni ban ma san inda nake ba, ɓacewa ma ni. Sai ta ce ƙarya na kai. Sai mai mashin ɗin ya ɗauki wannan matar sun ka wuce. To ashe wani ɗan spin the face yana can daga gehe yana kallon mu. Sai ya taso ya ce in taho, yana tambaya ta ya an kai. Duk dai na gaya mashi duk yadda an kai. Ya ce ina da number shi mutumin. Ni ce mishi i, ga number da ya bani na, ya ce in ba mai mashin ɗin. Sai na ba shi number ya sa ya kira shi. Sai ya ce mashi yana buƙatar shi, yana nan wurin, ya dai mashi kwatance yana nan, ya zo yana buƙatar shi. Sai gashi ya zo. Sai ya ce in maimaita abun da ni ce bayan bayanan. Sai ni maimaita mashi. Ya ce ya ansa laihin shi in dan hakan ya yi hakan. Sannan kuma sai ya ka tambaya ta yayi da ni. Ba ya ce ga in gaya ma kowa ba. Duk na gaya ma kowa sai ya yi watsa ni duniya. Sannan kuma sai mun ka zo wurin yan spin the face sun ka ce in ba da lambar babana, ni ba da lambar babana an ka kira shi. Daga ƙarshe dai har dai ga mu nan Allah ya kawo mu nan Human Rights.
Bayan da ya maki wannan abun, ya ƙara yunƙurin ya ƙara maki koko dai?
Na'am.
Bayan da ya maki haɗi, ya taɓa yunƙurin ya ƙara yi?
Ai daga wannan lokacin ne sai an ka kama shi. Ko shi ya bai hita ba sai an ka kama shi, shi yadda ya kai ni din.
Yanzu kun je asibiti?
Za mu zuwa asibiti yau, to sai an kai ruwa.
Yaushe abu ya faru?
Ranar Juma'a.
A yau kuma muna na ranar
Talata.
Talata.
An tai asibiti.
An je asibiti an yi gwaje-gwaje?
Eh, sakamako abbe hito ba.
Yanzu gashi kun zo a wannan ƙungiya, me kuke so a maku?
Ni dai ga ta rayuwa ina so a kwatan mai yanci na akan lalata man rayuwa da yayi.
Na Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya karama wadda take a sakandare.
Malaminta na makaranta ya yaudare ta, ya mata yaɗe. Ga ta an kawo sha'aninta gaban ku. Ya kun ga al'amarin, kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi tukar hanci?
To, na farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan makaranta ake magana, ya in mata boko ya mata arabiya, wuri ne wanda ake koyon darasi ko kuma da'a ko ladabi ko baya ko tarbiyya. Yau a ce ire-iren wannan wuri za mu samu cewa ana samun wannan matsala, ni ina ganin haka ba daidai ba ne. Kuma ba ma da son ranta ba ko da kaza, illa ya yi amfani da dama ta ne na azabtar da cikin makaranta, yana ba ta kashi don ya ba ta tsoro, ya razanar da ita, wanda har ya razanar da ita din, wanda uwayen shi ta ma sun taba zuwa makaranta sun ka bincika, an ka faɗa musu wani dalili na daban. Yau da san wannan malamin shine ya ɗauke ta ya kai ta har wani wuri, ya yi amfani da ita ba da son ranta ba. Ta hito tana kuka, wasu jami'an tsaro na 'yan civil defense suka cinci net, suka je da ta ofis ɗinsu, kuma suka kira shi, kuma sun ka bincikai, an ka samu haka, kuma aka tsare shi. Wanda cikin dare tana da wani ɗan uwa soja wanda yana Lagos, akwai guda wanda yana Abuja, su suka kira mu cewa shugabanninmu na ƙasa sun ba su nan mu cewa su kira mu shigo ci wannan matsala kai tsaye. Kuma tun cikin dare na kira abokin aiki na Hajiya Aisha, na tura ta ofishin civil defense na Mareri. Daga can an kai transfer zuwa area command na civil defense, daga nan wurin an kai transfer zuwa headquarter nasu. Yanzu haka wannan bawan Allah yana wurin tsare, ana aune-aune tare da jami'an mu da jami'an su, ana son a samo result don ci gaba da abin da ya kamata. Wannan abin da muke faɗi, muna faɗin shi don ya zama darasi ko ƙalubale ga uwayen yara da kuma malaman makaranta na kowane ɓangare. Malaman makaranta su kiyaye, su kula, sani amana ɗiyan mutane ce an ka ba su. Uwaye su ja kunnen ɗiyan su, fahimtar da ɗiyan cewa ko makaranta akwai ɓata gari, don a samu a kiyaye ko kuma a kiyaye faɗa cikin halin kakanikayi. Kuma insha Allah wannan matsala a shirye muke da bibiyar ta tare da iyayenta, muna tare da su, tare da ainihin su kansu gehen wanda sun kai lahi sun zo suna lobbying, suna roƙo. Ba mu ga dalilin zai sa mu ɗaga musu ƙafa kan irin wannan. Ya kamata a ce ɗanɗani hukunci don ya san cewa wanda ya ba daidai ba yana samun abin da ba daidai ba. Kuma insha Allahu mutane su ci gaba da bibiyar wannan program, in Allah ya da za su ga inda an ka taso da inda za a kare in Allah ya da. Kuma dukkan masu neman mu a wannan office na tuntuɓar mu ta number waya 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.